Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Wannan shiri ne wanda yake kawo muku waƙoƙin shahararrun 'yan dambe wanda suka shuɗe da kuma wanda suke lokaci. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. A wannan lokaci kuma za mu kawo muku waƙa wato ta wani gwani a wannan rana. Na san masu kallo za ku so wannan waƙa. Ita ce waƙar Horo na Murja.
Gaskiya
da kuma tarihin Horo a taƙaice, duk da cewa lokaci na hararan mu.
Haka yake.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san Horo ma gwani ne.
Horo gwani kuma na kwakware, insha Allah.
Kuma Horo ya buga dambe a ɓangaren Jamus. Da farko dai ya buga dambe ɓangaren Gurmaɗa, daga nan ya tsallaka ya dawo Jamus. Na san Horo gwani ne. To, kafin mu je ga tarihin Horo, zan so kaɗan rero mana waƙar Horo ko ta minti 2 ce.
Ba damuwa.
Domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sama la'ana barka daga ba Horo. Wa ka haye ma bai da raina. Mujiya ke buɗe idan ki yara 'yan ƙanana su waƙe maza na Alhaji Zurmi Sadauki. Sannu da faman yaƙi. Yara an yi ruhin ɗaki da ƙwari. Yara an yi rufin ɗaki da ƙwari. Sama za su ji tsoro ƙi garaje Horo. Kai na Ali Zuma baraka daga ba. Horo kai ba Allah ba kayi gurgun kanka. Horo kai ba Allah ba kayi makahon kanka. Ka buga an hwaɗi, an sake tasuwa an hwaɗi. Kai ka kashe bawa da hannu. Taho da bindiga yaƙi nuna maɗauki fansa. Harsashi makarin ka a kwanta alheri ba gaba da gaba ba. Injin bakin aiki lafira gari ba nisa, ƙwace ba shi faɗuwa bai kwanto. Kwace ba shi faɗuwa bai bugu ba bai arangama da ɗan sababi ba, kura baki buɗe na Alhaji Zurmi. Taho ishiga ya nuna dodo. Tsaron maza.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Wannan waƙa ni kaina tana tsuma ni.
Allah malali.
Allah kuwa. Ai ji nake kamar in tuɓe. Wai Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, waye Horo ne ma dai a taƙaice?
Tabbi. Ai Malam Ali, in kace yanzu ma ka tambaye ni wane ne Horo, to sai in ce ka bani aiki kaɗan, sai dai in ɗan gutsura ma.
To gutsura ma saboda lokaci na hararan mu.
To lalle gaskiya wanda a Horo, Horo dai na farko ɗan dambe ne. Ya fara buga ma Gurmaɗa dambe. Ya tsallako ya dawo gefen arewa. Da ya dawo gefen arewa sai ya yi sita ɗin da kowane ɗan dambe bai yi ba, ɗan shagon baban gida ɗaya ɗan ya gado Horo. Don saboda duk wanda ake ce ma bakude, bakudin asali ne. Duk wani wanda abba kude, in dai an ka ce ma wangana mai buga dambe ne, to ya san zahin hannun Horo. Lokacin Horo amma. Daga waɗanda an manyan shi har waɗanda an sa'annin shi har waɗanda an kannansa, babu wanda bai san zahin hannun Horo ba.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, Horon nan ɗan ina ne?
Horo ai ɗan Zamfara ne. Horo ɗan Zamfara ne.
Eh, wasu suna cewa ɗan Funtuwa.
Eh to, Horo ɗan Funtuwa ne tabbas. Eh, ɗan Funtuwa, ɗan Katsina ne kenan dai. Horo ɗan Katsina ne insha Allah.
To misali
Zamfara ko?
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, shi Horo ɗin nan na san yayi zamani kuma yayi lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Bara mu ɗan takaita dai da cewa lokaci na hararan saboda akwai wasu waƙoƙin gaban mu.
Ƙwarai kuwa.
Wanne kisa Horo ya taɓa yi a gabanka wanda kana tuna wannan kisa ɗin?
To, Horo mun zauna da shi shi ma a Lagos, mai tuya gida Alimata ɗan Shata. Kisan da Horo ya yi gabana ta tada mini hankali, ya kashi Isiya na Ɗan Dume a gabana.
Bakude ne?
Bakude ne. Ya kashi Isiya na Ɗan Dume gabana. Wannan kisan ita ma fi sabilillah goma na tuna da ita sai na ji daban. Don ranan nan wannan ban Allah ya kasu fi sabilillah.
Kisan ta
Eh, wannan kisan ba zan iya manta da yake ba dogon zamani na yi da Horo ba. Iyakata da shi daga baya bayan nan ne, don lokacin da yake cikin haukarsa ni fi sabilillahi Allah bai sa na tsallako irin manyan wurare ba haka. Amma da wanda ya yi a gabana a Lagos, wannan ba zan iya mantawa da shi ba. Sannan haɗuwanmu da shi Bini, can ma ya kashe Isiya na Ukari, shi ma a gabana kisan nan.
Ta mugun kisa.
Ta ma munana a gabana i. To kaji waɗannan kisoshin dai da na san yayi, waɗanda dai da idona da idona, ban ce maka wanda na kalla a bidiyo ba da sauransu, a'a.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na.
Dirta lokaci na hararan mu, wanne alheri ka samu da Horo?
To, alhamdulillah, na farko Horo iyayen gidansa masu son sa, masu ƙaunarsa, a lokacin na a Lagos da Bini da na zauna da shi, don wuraren nan guda biyu su ne na zauna da shi. To har zuwa Makera da ya isko ne, wa'annan wuraren wallahi goma na yi kiɗansa, masoyansa suna bani alheri wanda baka yi tsammani ba. Sannan Horo shine ɗan damben farko da ya fara bani keke. Keke tana sauran darajanta cikin al'umma.
Tun tana Kaman mashin take yanzu.
Eh, shi ya fara bani keke amma a Benin. To kaga ba zan iya mantawa da Horo ba. Ka ko ga kyautar ƙarhe gare shi na fara samu, ka ko ga duk wani ƙarhen da zan samu sai in ce ai a bayan Bayan na Horo ne.
Bayan Horo.
Shine dai ya mini buɗin ƙofa game da kyautar ƙarhe.
A wannan waƙa taka ta Horo, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, an ji kana yawan cewa Horo na Murja. Wai wace ce Murjan ma dai taƙaice?
To alhamdulillah, Murja sai in ce matar Horo ce, yarinyar Horo ce, masoyiyar Horo ce, ƙaunar Horo ce. Na farko Murjiya dai saboda jaruntar Horo Allah ya haɗa shi da ita, kuma ubanta ya tsaye ce ya bashi. To aka yi auren kuma suka zauna su zama aure, kaga dole a ce Horo na Murja. Shine kawai takaitaccen tarihin da zan baka game da harkar Murja.
An ji kana sako Alhaji Zurmi a waƙa Horo.
Alhaji Zurmi tun ban san shi ido da ido ba nake jin makaɗa suna ambata Alhaji Zurmi. Sannan kakaf ɗin Najeriya nan Horo bai da mai gidan da ya wuce Alhaji Zurmi. Shi na sa ko duk wata waƙa da za a wa Horo dole ne sai an faɗi Alhaji Zurmi. Ba ni kaɗai ba, duk mawaƙan dambe tun iyayenmu har yayyunmu har waɗannan ƙannanmu na yanzu har mu dai da ke yi har ƙannanmu, dole ne in dai mutum ya ɗauko waƙa Horo dole sai an mace Alhaji Zurmi, in dai ba butulu ba ne ba.
A taƙaice, Labaran Ɗan Gwamba, menene Horo yake maka a harkar dambe wanda baka so?
Na. Eh, shi ma akwai faɗa.
Shi ma mafaɗaci.
Shi ma Horo mafaɗaci ne, faɗan shi ɗaya ke ɓata min rayuwa da Horo. Amma in ba shi ba, babu inda Horo yake da matsala. Na farko in kai makaɗi ka kama kuɗin Horo ka riƙe, ko kallo baka ishe shi ba. Eh, ko dai bai ɗauka a hannu da hannu ya baka ba, in dai ka sa hannu ka ɗauka ana yi masa liƙi ka ɗauka, to Horo ba zai taɓa wayanka ba, baka ishe shi kallo ba.
Ya magana alherinsa?
Yana da alheri gwargwadon hali. Eh, yana da.
Eh, Alhaji Lawan Ɗan Gwamba, kafin mu je ga lambar waya da kuma masoya, a ƙara koma mana waƙa horon nan ta minti 1.5.
Na. To ba dama. Saba su ji tsoro nuna dodo. Kai ne ba su ne ba, ba irin wayannan ne ba, maza na Alhaji Zurmi. Kura ba ki buɗe kan dan karuɗe karen ba ne babu na Alhaji Zurmi. Kai ne ba su ne ba, yaro bai san yaro ne ba sai wahala ta cin mai. Kai na Ali Zuma baraka da gaba. Taho bara mutuwa mai fi da shaida Horo. Haka.
Ai Alhaji Lawan Ɗan Gwamba, a cikin minti 1 ka ba da lambar waya domin na san masoya Za su so, kamar yadda muka faɗa a waƙar Sanin Kwarkwada.
Na.
Na san masoya za su so su ji nan gaba, kila mutum yana so a masa waƙa ko kuma mutum yana so ya aiko da wani saƙo ko wani abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne.
Me namba waya da za a nemi Labaran Ɗan Gwamba?
070 62 78 67 59, namba waya na kenan.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, me za ka rufe mana da shi a waƙar Horo ɗin?
Da faro zaki baraka da gaba. Horo ka ci manya, ka ci ƙanana, ka ci masu gashin baki. Ina wani wanda bai da lamba cikin Kudawa ko cikin ɗiyan Gurma ɗaya ɗaga mana hannunsa. In ya yi musu ga ƙaddara nan.
To masu kallo, waƙar Horo kenan. Na san wannan waƙa ta yi muku daɗi insha Allahu, kuma za mu tsallaka waƙar wata waƙa ɗin. Ku ci gaba da bibiyan mu a waɗannan shafuka namu, Damben Mazaje TV da kuma tashar mu ta Matatar Gaskiya a yanar gizo. Masu kallo, ni mai kawo muku wannan shiri sunana.